الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد عبده ورسوله وخيرته من خلقه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى سائر الأنبياء أجمعين. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullah. To, a larabcin da yake rubuta a nan gurin akwai kuskure. An bayyanta ko? Za ku ga an sa ba'un ka'un ya'un ta, kamar ka ce bakiyat, to kuskure ne. Abin da yake shine bakat. Na jin shi yasa ma ya sami iskali. Bakat ko yau maqatil Umar bin Khattab, ranar da aka kashe Sayyidina Umar ta yi kuka. Ita wa kenan? Ummu Ayman. An Tariq, mai kwankwasawa kenan, Tariq. Tariqu maza? Rubbama tariqul bab, rubbama tariqul khair. Qala, ya ce lamma qutila Umar, lokacin da aka kashe Sayyidina Umar, bakat. Kun ga larabcin ya fito ko? Asalin abin da ake so a rubuta din ya fito. Bakat Ummu Ayman, Ummu Ayman tai kuka ƙwarai da gaske. Wa qalat, tace al yau, a rana irin ta yau, an gane ko, wahal islam, tace musulunci yayi rauni. Wannan yana nuna maka kimar Sayyidina Umar a zukatan sahabban Annabi. Har ta kai mutuwar irin Sayyidina Umar, za a ce in mutum yayi mutu, a ce musulunci ya sami mai, ya sami gibi, ya sami rauni. Ta ce wahal islam, yau musulunci ya sami mai rauni. Akwai ashe some certain peoples da idan suka mutu, mutuwarsu menene? Rauni ne zuwa ga musulunci. Na farkon wa'annan su ne mutuwar malaman sunna, rauni ne wallahi. Yanzu irin mutuwar Dr. Ahmad Biyuki, Allah ya masa rahama, Allah ya sanyaya kabarinsa, wannan gibi aka samu, wawilo ne ba na wasa ba wallahi. Mutuwar malami irin Sheikh Jafar, Allah ya masa rahama, wannan gibi ne. A fagen hadisi rasa Dr. Ahmad menene? Gibi ne ba na wasa ba, gibi ne babba. Haka irin a fagen Qur'ani, zaukin Qur'ani da aka rasa a sanadiyar rasuwar Man Jafar, wannan wani abu ne da mutane ba za su manta shi da wuri ba. Ina ba ta bayyance wannan. Haka mutuwar Malam Albani Zaria wajen yada aqida da tonawa aqidin yan bid'a asiri, shi ma wannan kasan an samu gibi babba. To malami a cikin al'umma haske ne. Ibn Jauzi yana cewa likita, at-tabib, doctor, ya ce wannan umma ne, ransa shi kadai daidai yake da ran al'umma. Wanda wasu malaman suna ganin almahami barista, ransa shi kuma daidai yake da ran mutum 10. To malaman barista da malaman daktoci su kuma ransu daidai yake da ni. Kaga babu misali, saboda malami kujera yake gata gada tawa ta annaba, al'ulama'u warathatul anbiya. Wayannan wasu mutane ne masu kima a cikin al'umma, masu daraja. Dole dole sai an kula da wannan. Shi yasa ta ce al-yawmu wahal islam, yau musulunci ya samu rauni ƙwarai da gaske. Haka ne, domin wanda ya san tarihin Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yadda, wanda annabi ya ba da shaida cewa shedan baya hada hanya da shi, ai ka san wannan mutumin ba ƙaramin mutum ba ne. Yace ihi ibn al-Khattab, wallazi nafsu Muhammadin biyadihi ma laqiyaka ash-shaytanu salikan fajj illa salaka fajjan ghayra fajjik. Ce na rantse da wanda raina yake hannunsa, ni annabi Muhammad, ya kai Umar, shedan ba zai kama hanya ka kama ba. Inna Allah ja'ala al-haq ala lisan Umar wa qalbi. Manzo Allah ya ce Allah ya sanya gaskiya akan harshen Umar da zuciyarsa. Shi yasa aka ce masa al-Faruq, Allazi yufarriqu bainal haqqi wal batil, shine mutumin da yake rarrabe tsakanin bata da daidai, ya nuna daidai din kuma batan ya sare shi. Sannan siffarsa ta gaba, Sayyidina Umar la yakhafu fillahi lawmata la'im, baya jin tsoron zargin mai zargi. In ya gamsu wannan abin gaskiya ne, zai faɗa ko da zaka zage shi ko ka aibata shi. Radiyallahu an Umar. Arna na zamaninsa sun yadda adali ne, kuma sun yadda gwarzo ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce munafunci ba zai yada a cikin ku ba sahabbai ya tasiri sai Sayyidina Umar ya mutu. Matukar yana raye, munafunci ba zai tasiri a cikin al'umma ba. Sannan kana waqafan inda kitabillah. Duk zafinsa da ake faɗa, idan aka jawo aya to shikenan an gama. Ya daga hannu zai maru wani, aka ce masa Allah ya ce khuzul afwa wa amur bil urf wa a'rid anil jahili, sai sauke hannunsa. Zai maru wani daga cikin mutanen Madina, kace ai manzon Allah ya ce aiwa masu kurakuran mutanen Madina afwa, mutanen kirkin su kuma a kyautata musu. Dan take Sayyidina Umar ya ce na yi masa afuwa, na yi masa afuwa, saboda haka annabi yake so a yi. An gane wannan? Allah ya ƙara yadda da Sayyidina Umar. A cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Umar yana daga cikin wanda nake mutukar ƙaunar su. Ina ƙaunar Sayyidina Umar ƙwarai da gaske. Alhamdulillah, wallahi alazim, na taɓa mafarki da Sayyidina Umar a tare da manzon Allah, kuma irin yanda sira take faɗar yanda yake haka na gan shi a mafarki, saboda soyayya da ƙauna. Sayyidina Umar kafin ya musulunta ma ba mutumin banza ba ne, kuma jarumi ne, gwarzo ne, kuma ƙaƙƙarfa ne. Sannan abin da ya shahara a cikin kafin ya musulunta ma shine baya da tsoro, kuma baya da shakka, kuma baya jin tsoron wani, bai taba shakkar wani ɗa namiji ba. Dan ranar da zai musulunta ma takobi ya zare, ya ce bari dai kawai yau in je in kashe Muhammad ɗin nan sallallahu alaihi wasallam. Ya ce kawai a huta. Ya ce ƙwara in na kashe shi ‘yan ƙabilarsa su zo su kashe na, amma dai na raba gaddama kawai. A ga rashin tsoro ya kai rashin tsoro. Kuma akan wannan hanyar Allah ya sa masa imani. Radiyallahu an Umar. Ta ce al-yawm wahal islam, yau musulunci ya samu me? Ya samu rauni. Matat radiyallahu anha fi khilafati Uthman ibn Affan. Ta rasu, Allah ya ƙara yadda a gare ta, a khalifancin Sayyidina Usman dan Affan. An bayyance wannan ko? Wannan kamar yadda na faɗa haka aka rawaito a cikin Mustadrak na Hashim. Wa salla alaiha wa dufinat bil baqi'a. Aka yi mata sallah aka binne ta a makabartar Baqi'a. Wa yarwi Harmalatu maula Usama ibn Zaid, Harmala baiwar Usama dan Zaid tana rawaitowa cewa annahu baina huwa jalisun ma Ibn Umar, ya kasance yana zaune tare da dan Abdullahi dan Sayyidina Umar, wato Abdullahi dan Umar kenan. Iz dakhala Hajjaj ibn Ayman, sai Hajjaj dan Ayman ya zo, fa salla, dan ita wannan mata kenan, kun gane ko, jikanta kenan. Fa salla salatan lam yutimma, sai ya zo ya salla a gaban Ibn Umar amma bai cika sallar ba. Jikanta ne ya zo, da ya zo sai ya salla amma bai cika mai ba, bai cika ba. Ko kuma mu ce da khala Hajjaj ibn Ayman, an gane ko, shi Hajjaj din ɗa ne a wajen wa? Ayman. Ita kuma ya sunanta? Ummu Ayman kenan. Ayman ɗa ne a wajen wa? A wurinta. To shi kuma Ayman ya haifi wa? Hajjaj. Yanzu Hajjaj menene? Jika ne a wajen Ummu Ayman. Kun gane yanzu? To shi wannan Hajjaj din shine ba fa Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi ba, wannan sunansa Hajjaj ibn Ayman. Da haka da ya zo ya salla a gaban Ibn Umar, falam yutimma, bai cika wannan sallar ba. Falam yutimma ruku'aha, bai cika ruku'un wannan sallar ba, wala sujudaha, kai sujjadar wannan sallar ma bata cika. Fada'ahu Ibn Umar, Sai Abdullahi dan Umar ya kirawo Hajjaj, jikan Ibnu jikan Ayman, jikan Ummu Ayman, ya ce ya zo. Wa qala: atahsabu annaka qad sallaita? Yace kai kana tsammanin wannan, ana baka labari lokacin Ibn Umar ya girma ya manyanta. Yace kai kana tsammanin kai sallah? Wannan sallar da ka zo kai cancaken kurciya, Allahu akbar, mudahammatan, Allahu akbar, ko ba sa yi? Wancanan ka suna yi ko da Ramadan, Allahu akbar, alhamdulillahi rabbil alamin, maghdubi alaihim wararralina, thumma nadhar, Allahu akbar, ko ba ka ba, thumma abasa wa basar, Allahu akbar. Wannan wasa ne da ibada, bai kamata ba. An gane wannan? Shine Ibn Umar ya ce: atahsabu annaka qad sallaita? Tsammaninka wannan sallar da kai ruku'unta bai cika ba, sujjadarta bai cika ba, kai sallah? Innaka lam tusalli, ba kai sallah ba fa. Fa'ud, ka koma, li salatika, ka gyara sallarka. Falamma walla, bayan Hajjaji ya gyara sallah din ya juya zai tafi, Hajjaji ibn Ayman, qala Ibn Umar, sai Ibn Umar ya ce: man hadha? Wai wannan yaro ne? Daga ina yake? Waye? Ban san shi ba. Fa qultu, sai shi wannan Usama bin Zaid wanda yake tare da shi sai ya ce da shi: Al-Hajjaj ibn Ayman ibn Umm Ayman. Yace ai Hajjaju ne, dan gidan Ayman, dan dan Ayman, dan Ummu Ayman, ba na jikanta kenan. Fa qala, sai Ibn Umar ya ce: law ra'ahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la ahabbahu. Ce da manzon Allah zai ga wannan yaron da sai ya so shi. Kun gane dalilin da yasa Annabi zai so shi? A Zaidu ba bawan Annabi ba ne? To ita kuma babar wannan yaron, ba na gaya muku cewa baiwa ce da Annabi ya gada a wajen mahaifinsa ba? To ɗa ne da ya fito daga tsatsan bayan Annabi guda biyu da ya fi so. Me yasa ba zai samu soyayyar Annabi ba? Annabi baya son Usama? Baya son Zaid? Ba ya bayyana da nassin hadisi cewa yana son su ba? Ita ko Umma Aiman, mutum galibi yana farin ciki da abin da ya gada wajen mahaifinsa. To ita Umma Aiman baiwa ce da Annabi ya gade ta a wajen mahaifinsa. To wannan jikanta ne, yaya za yi Annabi ba zai so su ba? Dama ai wannan jikan nasu ya gaji soyayyar da Annabi yake wa iyayensu. Ina ba ta bayyana wannan. A ko yanzu ai yana faruwa ko? Misali, yarka da kake so, sai ka nemo wani da kake ƙauna ka haɗa auren, kuma suka zauna lafiya, za ka so wannan abin da za su haifa ko ba ka so shi ba? Ka so shi. Ai yana faruwa. Kamar yadda wani kuma yana gada ƙiyayya ko yi wata yarinya da kaiwa mutuwar so aka hana ka, kuma aka samu wani abokinka munafiki ya kewaye ya aure ta, misali nake baka, kuka fara gaba, ka ji ka tsane shi, idan suka haifi ɗa ma ba za ka so ɗan ba, da ka gance ɗan iskan yaro ne wannan, ba abin da ya maka, amma Allah zagin sa zaka gaji kai wannan, ko ba haka ba ne ba? Allah baya faruwa? Ai shine kawai. Salamun alaikum ahlal bait wa rahmatullahi wa barakatuh. Anan abin da malai ya faɗa daidai ne, ya ce salamu alaikum ahlal bait. Ahlul Bait ne shi wannan yaron yanzu yana cikin Ahlul Baiti ta fuskar kara, tunda malaman fiqh sun ce maulal qaumi minhum, ko ba ka malaman suke faɗa ba? Maulal qaum, bawan mutane, to yana cikin mutanen. Haka yake a wajen Laraba. To yanzu tunda wannan ya zo daga bayan babarsa baiwar Annabi ce, babansa baiwar bawan Annabi ne, ina ba ta an gane. To maulal qaumi minhum shikenan yana cikin Ahlul Baiti, amma ba ta fuskar jini ba, ba ta fuskar nasaba ba, ta fuskar me? Eh mana, ai dan yayanka danka ne, amma ba kai ne biological me faza dinsa ba. Amma akwai wannan me karar, in ka ga dan wanka dan kaninka zaka ce me dan yarka ko ai dana ne. Amma ka fi kusanci da dan wanka da dan kaninka sama da dan kanwarka uwa ɗaya uba ɗaya.
Sama da ɗanyarka ko da uwar ku ɗaya uban ku ɗaya. Saboda wannan fuskar mace ne, wannan fuskar me? Amma dukkaninsu yaya suke a gurinka? Ya'ya ne. Mun gane wannan? Hafsatu Ummul mu'minina radiyallahu anha. Yanzu za mu yi maganar Hafsa yar gidan Sayyidina Umar. Allahu akbar. Wato Hafsa malam mutuniyar kirki ce, domin yar gidan mutumin kirki ce. Yar gidan Sayyidina Umar fa ake magana ba. Aba malam, na rantsi da Allah ba wanda ba zai so ya aure yar gidan Sayyidina Abubakar da Umar da Usman da Ali ba. Amma a cikin wa'annan hudun da na lissafa, na fi son na samu yar gidan Sayyidina Ali aura. Ai babu sama da ita. Akara makalla haka karatun yake, ko ba haka ba ne? Baka ga Sayyidina Umar da ya tsufa ma ya sadada ya samu Sayyidina Ali ya ce ina son yarka wance. Sayyidina Ali ya ce a wance din ta maka karanta kuma ga karama ce. Ya ce a'a, so nake na ƙara jini da annabi da kuma kusanci da manzon Allah. Ya ce domin auren zuriyarku yana ƙara mutum martaba da kima ranar gobe kiyama. Ya ce to ai sai a je a tambayo ta, in ta yadda shi kenan. Sahabbai ba wasa. Ya je ya shiga ya sallama da ita, ya ce ke sai da na Umar ne ya ce yana son ki. Ta ce ni ma ina son sa. Auren ki zai? Ta ce ni ma zan aure shi. Kenan aka daura aure. Har sai da na Umar ya rasu tana ƙarƙashin aurensa, kuma nas ce, nas ce, ingozoma ce. Tun da akwai nursing ba, nas ce sosai. Ba laifi ka bar yakka ta yi nasin, kai ba laifi ka bar yakka ta yi fulle sun oda, amma a sa yayyanta da kannanta su kula da ita. Ka san yan fulle sun oda su tunaninsu Allah ya sauƙi, Allah ka shirya da mu. Yau gaskiya ta zama abun wahala. Wallahi al'azim, ba mu taɓa yin magana a nan gurin da ka ba, ko babu wani dalili wanda yake na shahidul ain, mun gani da ido, mun ji. Mu fa kamar alƙalai kusan haka muke. Idan mutum yana da saɓani ba za mu zo komai mu gaya muku a nan ba. Idan mutum ya samu wata matsala da ‘yarsa ko matarsa, ba za a kira ku ba, ku ba ku isa a kira ku ba, mu ake kira a zaunar da mu a ce mai Allah ya ce ga abin da wance take, kowa ne yake yi. Amma 'yan placing order sun zage ni, sun ce kaza, sun wasu sai turo min suke yi, sai turo min suke, kuma ba su ji bayanin daga farko har ƙarshe ba, kawai sai aka gutse da wani guri aka sa. Allah ya shirya mu daga niyaku. Wani ma ya ce yana kyauta zaton nima ina da wata tawa ne da nake placing. Wallahi aka yi faɗa. Almuhim, wannan abin da na faɗa ina kansa kuma ba zan janye ba. Lalle abin da na faɗa gaskiya ne, kuma lalle abin da na faɗa ɗin ne yana faruwa, kuma wasu daga cikin 'yan placing order ɗin sun tabbatar yana faruwa, su ma ba sa inkari. Sun ce abin da ya musu haushi guda ɗaya ne. Me yasa zan ce mafiya yawa? Shine abin da ya bayyana ni a gare ni. Amma idan ba haka ba ne, to ina roƙon Allah ya mun afuwa, ya yafe mun kuskuren da ni. Amma lalle abin da na faɗa haka yake, tare da hujjoji da dalilai. Wannan kenan. Zagi ba shine zai gyara tsakanin malamai da masu sauraron malamai ba, ba shi ba ne. Ban sani ba ko nasiha ta za ta karɓi, ban sani ba. Da muka zo nan muka yi nasiha akan abin da yake faruwa a placing order a nan, mun zagi wani mutum? To me yasa zaka zage mu? Addini ba nasiha ba ne? Kar ka zaci da nake ma bayani ko wai haushin zagin ka yanzu ne nake ji nake bayani. Wala Allah in zaka yadda ina cewa wallahi alazim bai daman ba ko na minti ɗaya. Sai dai na san abin da kuke ɗin nan kuskure ne. Kada harasan ku su zaba da zagin masu karantar da addini. Aƙalla zan karanta ma hadisin annabi ɗayan fassara. Zan fassara maka aya biyu.
Sannan zan iya kuskure, dama ba a ce mu ba za mu yi kuskure ba. Shin kuskuren mu shine sakamakon za mu fassara al'umma aya, hadisi, a zage mu? Tsakani da Allah, wannan daidai ne? Ba kwa ganin hakan? Wallahi wani bai sani ba, an buga masa waya, an ce ai kaza kaza kaza, kawai yana buɗe baki sai ce ai a kama shi kawai a ɗaure shi. Kaji rashin hankali da rashin wayewa. Allah ya shirya mu gaba ɗaya. Abin da yasa na zaɓi ne mana nasiha gaba ɗaya shine, idan mutum ya yi magana a wajen karatu nan zai iya kuskure, amma ba za ka gane ya yi kuskure ba, ka yi ƙoƙarin ka zo ka same shi ka ce wane, me matsalar da ka faɗa nan? Su abin da ya dame su guda ɗaya ne, wai wata ta fito ta yi bayani ta ce a sanadiyar wannan wa'azin nawa babanta ya hana ta ta ci gaba da sana'a. To sai me? Da za ku je ku zauna da mahaifinta, akwai abin da dama yana damunsa akan hakan. Shi sa da aka yi wa'azin, babanta ai ba yaro ba ne, in kai yaro ne, ya ga cewa bayanin da aka ya dace da abin da yake cikin zihin ɗinsa. Kuma mu a nan in dai za mu yi wa juna adalci, ai ku da ku muka yi wannan karatun, shi sa nake maimaita shi yau a nan. Ai mun ba da shawara muka ce iyaye ba hana 'ya'ya sana'a za su yi ba. Me muka ba da shawara? Su saka ido. Sannan ya zamanto har shine muka kawo labarin yadda ake zance a musulunci. Muka ce ga abin da Imam Malik yake gani, ga abin da Imam Shafi'i yake gani, ga abin da Imam Abu Hanifa ya faɗa. Sannan in ba ku manta ba, tare da haka a wannan majalisin a ranar sai da muka ce to akwai waɗanda su kuma ba hakan suke ba. Ai ba za ka yi taron dangi ka ce wannan ba. Yanzu ga ɗan uwa dab da za mu shigo nan sai da ya tabbatar cewa gashi yana zaune yana jina. Wata ɗin ya nemi abu a gurinta, ita ce ta nemi ma cewa sai dai ta kawo masa abin inda yake. Yana faruwa. Ɗan uwa, wannan abin da muka faɗa yana faruwa. Ba mun faɗa ba ne don ɓata wani ko zagin wani ko cin mutuncin wani, sai dai ‘'ya'yanmu muke magana a gyara tarbiyyarsu. Yau na saba yin magana akan 'yan TikTok? Abin da muke faɗa akan 'yan TikTok ɗin ba yau ba gashi ya zama ya lalace wanda ba za a iya gyarawa ba. Allah na tuba, sai dai Allah ya gyara. Yanzu idan ana magana fasikan matan da suke TikTok suna nan ko babu? Babu? Tun yaushe muke faɗa? Ni ne kusan mutum na farko da ya dinga hudubobi da wa'azuzzuka akan a kula da TikTok. Wannan TikTok ɗin ba ya zo da ɓarna, a kula da ƴaƴayenmu. Shi fasiki ɗabi'arsa kenan, in dai za ka yaƙi fasikancinsa to zai zage ka, zai tsine maka. Haka bin Usman ya ta fama akan gyara wa wasu masu sana'a aikinsu, cewa a tsaftace kar ai kaza, haka suka dinga dira akan mutuncinsa. Magana malam Dr. Idris Dutsen shi, Allah ya masa rahama, yi nan wanda suka bisu yadda da wannan ba, masu sana'a irin tasu, ba irin cin mutunci da zagin da basu yi masa ba. Kai ta kai Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa bayani fa kawai yayi akan cewa masu zina musamman mata, mafi munin abin da yake jikinsu shine abin da suke zinar da shi. Kuma da Allah haka ne ko ba haka ba ne? Wallahi fuskar mace tafi al'aurar ta kyau. Da Allah ba gaskiya ba ne ba? To wannan ta safa wannan ya zage shi, har wata ta zo ta yi program ta ci mutuncin mahaifiyarsa. Kada mutane ku ɗauki wannan tsarin, ba zai kai ku ba, ba daidai ba ne. Allah ka shiryar da mu gaba ɗaya. Muna fatan Allah ya sa a ci gaba da placing order, amma a tsaftace tsarin, ko ba gaba ne ba? A tsaftace me tsarin. Ai akwai maza da suke placing order, mun yi magana akan su? Ba yi magana akan su ba. Akan ma ƴan mata muka yi magana. Kai namiji gardin banza waye damu da kai, ko ba ka ba ne ba? To akan mata muka yi magana, mata, matan ma kuma ba na aure ba, ƴan mata su kula kar a ɓata musu rayuwa. Dan Allah yanzu menene aibu wanda ya kishin a kula da ƴa mace shine kuma ya zama abokin faɗa? Ina faɗa ƴa mace.
Abin da kai za a yi ma. Yadda nake ƙoƙarin Allah ya sa a gyara ɗin nan, sai Allah ya taimake ni, ni ma na wasu gyara, kai ma naka su gyara. To yaushe na zama abokin faɗanka? Eh, in duka za a hana su placing order ya daman ni? In dai har sai ta yi ta kawwame kanta, kuma muna tsammani lalle akwai kawwamammun. To kaga wannan ko mu ba za mu so a hana ta sana'a ba, domin shine ma in buku manta ba a darasin muka ce ai matan Annabi suna sana'a. Kun tuna mun faɗa haka? Na ce amma zuwa ake gida a siya. To me ya aibo na kenan ne? Allah ya shirya mu gaba ɗaya. Mu kalli littafi, muna da minti 25 ko Malam Abdullahi? To, zaujatun Nabi sallallahu alaihi wasallam fil janna, matar Annabi ce a gidan aljanna. Ya tura man hadhihi allati nu'attiru bi dhikriha hadhihi safahat. Bala ya ce ya kuke gani, wannan ita ce wacce za mu kamsasa wannan takaddun da suke gaban mu akan ambatanta da abin da ya shafi tarihinta. Innaha siturur rafi, ita wannan baiwar Allah da za mu yi tarihinta labule ce mai tsayi, makari ce mai tsayi. Ina ba ta fahimci wannan yabo ne a wajen Larabawa. Bintu Amiral Muminina, ya ce a wajen sarkin muminai Umar ibn Khattab, wanda ake cewa Umar dan Khattab. Tazawwajaha annabi sallallahu alaihi wa sallam ba'da inqida'i iddatiha. Manzo Allah ya aure ta bayan ta gama iddata min Khunais bin Huzafa, daga auren Khunais dan Huzafa da ta yi. Ma'ana Annabi Abu Zawra ya aure ta da ta gama iddata bayan Khunais bin Huzafa tas-Sahmi ya sake ta, shikenan sai Annabi ya aure ta. Shi Huzaifa, an gane ko, ɗaya ne daga cikin Khunais bin Huzafa as-Sahmi, ɗaya ne daga cikin wanda suka je yaƙin Badar, kuma suna cikin farko farkon wanda suka musulunta, kuma da shi aka yi hijira zuwa Habasha. Balma ya halarci ya je yaƙin Uhud. A yaƙin Uhud ne aka ji masa mummunan rauni, a nan ya shahada ya mutu. Da haka shi kansa wannan mutumin kirki ne, sahabi ne. Na ba ta fahimci wannan. Tsautsayi ne ya raba su, kuma da raban cewa matar Annabi za ta zama. Ina ba ta fahimci wannan. Ahadul muhajirin, ɗaya daga cikin wanda suka yi hijira, muhajiri na ko, fi sanati salas min al-hijra, yayi hijira a shekara ta uku. Qalat Aishatu, Nana Aisha tana cewa hiya allati kanat tusamini min azwajin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ce Hafsa ita ce wacce take daidai da ni a cikin matan Annabi. An bayyanta tana ji da kyau da iya kula da namiji da dai abubuwa da dama, wacce take kamar competition da ni. Kun gane competition? Yawwa. Wa ruwiya anna maulidaha kana qabla al-ba'th bi 5 sinin. An rawaici cewa an haife ta ne bayan an turo Annabi sallallahu alaihi wasallam da shekara 5. Kenan Annabi yana dan shekara 45 aka yi me? Aka haife ta. Tunda an turo shi yana shekara 40. Ita kuma haife ta bayan an turo shi da shekara nawa? 5. Wannan ya nuna Annabi yana 40 me? 45 years aka haife ta fa tukunna. Kaga ta zo ta girma sannan har Annabi ya aure ta. Mun gane wannan da kyau? Fa ala hadha yakunu dukhulun Nabi sallallahu alaihi wasallam biha wa laha nahwa min 20 sana. Cewa Annabi bai tare da ita ya aure ta ba sai bayan wajen shekara 20. Wa kana lamma ta'ayyamat aradaha abuha ala Abubakar. Lokacin da ta zama bazawara, mahaifinta ba wanda ya fara zuwa yawa bayanin ya aure ta sai Sayyidina Abubakar. Da ta zama bazawara, sai Sayyidina Umar ya je ya samu Sayyidina Abubakar, ya ce ga Hafsa 'yata, ko za ka aure ta? Ashe ya halatta ka samu mutumin kirki ka ce masa to ina da 'ya budurwa ce, bazawara ce, ko za ka je ka ganta in kana so ku daidaita, in kun daidaita ku yi auren ku. Kun gane ko? Kun gane wannan? To wannan yana da kyau ka nemi wani mutumin kirki da ka yadda da shi. Amma ni kakka zo ka same ni sai ka san ƴanka kyakkyawa ce, kuma ka ɗan haɗan da kuɗi aƙalla, kuma in ba laifi dan bata haddace Qur'ani ba, babu damuwa.
Inda tana da ɗan izanta 20 30 yayi. An bayyanta ko? Yawwa. Amma yanzu ka zo ka haɗa mu da kaya ko? Allah ya faranta muku rai. An bayyanci wannan ko? Amma irin su Malam Abdullahi mutane ne masu bin Allah da yawa, masu haƙuri. Yau an ka ba shi karɓa zai yi. Amma mu kan gaskiya a'a. To ya samu mahaifinta, falam yujibuhu bi shay, sai da na Abubakar bai ce masa komai ba, ce masa komai ba. Sai ce naji, za mu duba, za mu ga me za a yi. Kun san me yasa ya haka? Shi sai da na Abubakar, annabi ya riga ya gaya masa yana son Hafsa. Da aka jira yake ya gani annabi zai janye, kawai sai ya ce yana son ta. Da aka bai ba sai da na Umar amsa ba har lokaci ya tsayi. Wa aradaha ala Usman, kawai sai je samu Sayyidina Usman. Sayyidina Umar ya ce, Usman, ina da ya Hafsa, kana son ta, zaka aura? Faqala badali Allah atazawwaja al-yawm. Yace kai, a yanzu dai ina gani gaskiya ba zan iya aure ba, shine abin da nake gani, ba zan yi aure a irin wannan kwanakin ba. Fa wajada alaiha alaihima, a wannan ruwayar kenan. Sai Sayyidina Umar bai ji daɗin abin da Sayyidina Umar ya mai ba, bai kuma ji daɗin abin da Sayyidina Usman, a bai ji daɗin abin da Sayyidina Abubakar ya mai ba, ne masa shiru. Sannan da ya gashi ya zo ya samu Sayyidina Usman, ya ce a shi bai da buƙata. Haka bai ji daɗi ba, amma a wannan ruwayar kenan, amma bata inganta ba. Wankasara, sai dan samu karyewar gwiwa. Wa shaka haluhu ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai je ga annabi damuwarsa. Faqala, sai annabi ya ce, tazawwaja Hafsatu man huwa khairun min Usman. Ina gaya maka, yanzu Hafsa za ta auri wanda ya fi Sayyidina Usman alkhairi. Wa tazawwaju Uthman man hiya khairun min Hafsa. Usman ma zai auri wacce kuma ta fi Hafsat taka, domin zan ba shi ƴata ya aura. Kun gane wannan? Wannan hadisin na duba shi, na ga malamai da yawa sun ambace shi, amma ban san ingancinsa ba. Sai dai kissar daga saman ta ma dai akwai ɗan iskali. Ina ba ta an fahimci wannan. Summa khatabaha, sannan sai annabi ya nemi aurenta. Fazawwajahu Umar, sai Umar ya auren masa da ita. Wa zawwaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Usman bi ibnatihi Ruqayya, shi kuma annabi ya aura wa Sayyidina Usman yarsa Ruqayya. Wafatu ukhtiha, ba'da wafati ukhtiha, bayan ƴar uwar Ruqayya wacce ita ma ƴar annabi ce ta rasu. Walamma anna zawja walamma an zawwajaha Umaru laqiyahu Abubakar, bayan da Sayyidina Umar ya aurar da ita, sai ya haɗu da Sayyidina Abubakar. Fa atazara, sai Sayyidina Abubakar ya bashi uzuri. Wa qala, yace, la tajid alayya, ya kai Umar, karka ji haushi na. Shine la tajid, karka ji haushi na. Fa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana qad zakara Hafsa. Yace tun san da ka same ni, ai annabi dama ya ambata min, ni ya ga. Kun san yana shawara da Sayyidina Abubakar, shawarar da ba zai ga Umar ko Usman ba, Allah ya kara musu yadda, saboda shine babban sahabinsa. Kun fahimta? Yace to ai ya riga ya ambace ta, kuma ba zai yi kai in zo in gaya ma cewa ga abin da ake ciki ba, tunda sirrin annabi ne. An fahimta ko? Amma ni ya gaya mu yana santa. Falam akun li afshi, kun ji ko? Falam akun li afshi sirrahu, ni kuma ba zan yaɗa sirrin annabi ba, tunda ya gaya bai gaya ma ba, ba buƙatar in ce maka ya ce yana santa, dole har sai lokaci yayi ya bayyana. Walau tarakaha, kun ji mazan ƙwarai, ku tsaya fa ku ji wannan karatun. Walau tarakaha, da annabi ya ce baya son ta, ya dawo daga baya ya ce ba zai aure ba, la tazawwajtuha, ni sai in aure ta kawai. Amini da amini fa, sahabi babban malami da ne ɗalibinsa. An bayyanta? Kamar yanzu in samu Halifa in ce, Halifa, ina son wata yarinya a layanku, yar makotanku ce. To shi kuma sai wani ɗan uwanta ya zagayo ce masa, Halifa, ce na'am, ba za ka auri kan wannan ta ba? Sai ce to shikenan. Yana jira in na ce na fasa ya aure a basa, sai kuma ya gayyato ni ɗaurin aure. Za mu iya haka? Ba ma yi. Kuma wallahi shine daidai ba. To kai baka da buƙata, wani yana da me? Musulunci akan haka ya ginu. Yanzu duk duniya akwai mai nagartar, in ka ɗauke manzan Allah, akwai mai nagartar Sayyidina Abubakar?
Gashi na ya faɗa, ya ce da ya janye ni sai in yi mai, sai in aure ta. Kun gane yadda sahabbai suke? Su addini kawai suke. Amma yanzu tunda yana kan bakansa yana son kayansa ya aure ta, shikenan, ya wanda ya fi ni ne ya aure ta a gurinka. Wa sabata anna annabiy sallallahu alaihi wasallam talaqa Hafsa tatliqatan. Ya tabbata annabi ya taba sakin Hafsa har saki ɗaya. Ya tabbata, gaskiya ne. An bayyanta. Akwai wanda suke cewa annabi bai taba saki ba, ba gaskiya ba ne ba. Annabi ya taba saki, saki ɗaya. Bayan ita ma akwai wacce ta ce ina neman tsari da kai, ya ce ta je to. Amma Hafsa ya dawo da ita, bata ma kai ga zuwa gidansu bai dawo da ita. Kuma wani dalili ne mai irin ɗan dai sakin nan ne na wonin, ina ba ta fahimci wannan. To kar ku yi, saboda Bahaushe na bayyanci zai wahala ya saki ɗaya bai biyu ba, in ya bi da wahala bai na uku ba. Kuma wa'annan a duk masu tambaya ta abatawa sun fi kowa bani wahala. Wanda zai zo kuma afu jajan Allah ya jarrabe shi da san wannan wacce wa saki uku, ya za a yi a gyara? Ya za a yi a gyara? Kawai sai ta auri wani, kuma wannan nan in ya aure ta wajibi ne har sai ya sadu da ita wallahi. To me ya zafi? Shi sa annabi ya ce fala yafrak mu'minun mu'mina fa in kariha minha khuliqan radiya minha akhar. Kada mu'mini ya rabu da mu'mina, in ya ki wani halin ta zai so wani, sai ba in abin ya ci tara. Sannan in za ka yi saki ya tabbata sai kai zaki, ka zo in koya ma yanda ake yi. Ka bayyanta? Akwai sakin da ba zan faɗe shi a karatu ba, amma idan kai ba za ka ce ta dawo ba, ta tafi kenan. Akwai ma'auni, ba zan iya dai faɗa a nan ba gaskiya. Ka fahimta ko? Ba karatun sadaka ba ne. Amma almuhim ka bi duk matakai, ka zama dattijo, ka yadda kai uba ne na matarka, ka shanye abubuwa da yawa, ka kuma ɗora ta akan gaskiya, ka kuma nuna mata real life kafin ka kai ga sakin mace. Kun gane wannan? Yawwa. To ya tabbata sun maraja'a bi amr Jibril alaihi salam lahu. Mala'ika Jibril ne ma aka turo aka gaya masa kamai da Hafsa. Mala'ika Jibril da kansa ya zo ce kamai da Hafsa. Shikenan, kaga saƙon Allah ne kenan, kuma ya mai da ita. Bizalika wa qala, ya ce innaha sawwamatun qawwamatun. Ya za a yi ka saki mai yawan azumi da sallah? Addini gaba yake da komai. Haka Jibril ya gaya masa, innaha mai sawwamatun qawwama. Ya za ka saki wacce take yawan azumi, yawan sallah, kuma ka aurowa ka riƙe ta? Wa hiya zawjatuka fil janna. Anan ne mala'ika Jibril ya ce masa me? Ai matarka ce a cikin aljanna. Wannan hadisin ya inganta, Abu Dawud da Ibn Majah sun rawaice shi kuma ya inganta. Ce ai innaha sawwamatun qawwamatun wa hiya zawjatuka fil janna, matarka ce a gidan aljanna, babu rabuwa tsakaninku, kamar da ita. Yana da kyau uba idan ya ga yarinyar da yarsa ya aura mai hankali ce, mai mutunci ce, mai tarbiyya ce, yar manyan mutane ce, idan ɗansa ya sake ta, ya kirawo shi ya ce kamar da ita kawai, wannan umarni na ne. Ya musu faɗa gaba ɗaya, ya ce ka riƙe ta saboda addini da nagartarta da kwalitinta, tana da kaza, tana da kaza. A wannan zamanin ina za ka samo masu tsoron Allah irinta? To kai kafin ma ka gai ga hakan, idan ka ga mace ta tattara wannan kwaliti din, sai ka haƙura da kurakuranta. Ba ɗan adam ba za ka samu mutane duka ba. Shi sa muke jin daɗi, wani yana son ka kamar ya mutu, wani kwana yake yana sauraron karatunka, wani kuma kwana yake yana tsine maka, wani sai yayi kabbara ma zai ce Allah ya tsine maka saboda ka taba abin da baya so, ko ba ka ba ne ba? To ya za ka yi? Dole ka ji daɗi kuma ka tabbatar wannan shine sunnar rayuwa. Wani zai yarda da kai, wani ba zai mai ba. Wallahi a haka duniya za ta ƙare. A kai ma ka auna, ka taba zuwa ka ce kana son wata, ta ce ba ta son ka. Kuma ka je ka ce kana son wata, ta ce tana me? Kuma kai ka san a cikin mutane ma ƴan uwanka maza akwai wanda taku ta zo me, akwai wanda kuma ba.
A gidanku ka san wanda aka fi so, kai ka san shi, ko ba haka ba ne ba? Ya za ka yi? Haka tsarin Allah yake. Duk duniya, duk halittun Allah kakaf, Annabi Muhammad Allah ya fi so, ko? Mu ma kuma duk halittun Allah kakaf Annabi Muhammad muka fi so. Wannan ba zaɓin Allah ba ne? Ba haka ya tsara ba? Ka isa ka canja? In aka ce wa ka fi tsana, sai ka ce Fir'auna ya ba Annabi Musa wahala, ko ba haka ba ne? Allah ma ya tsani Fir'auna. To haka duniya za ta ƙare. Wani zai ga, amma kar ka manta ba, wani yana nan Fir'auna ya tsana, Annabi ne baya so, ko babu? Amma shi yana ganin tsare-tsaren Fir'auna ya masa. Eh mana, baka sa akwai wanda ya ce Allah ya zalunci Fir'auna ba, kuma rubutawa yayi? Rubutawa yayi. Ya ce sai da ya ce la ilaha illallah allazi amanat bihi banu Isra'il, ya ce dan me Allah zai ce al'ana? Shi dai ba so yake a ce la ilaha illallah ba, to an faɗa, kuma sai ya ce wai al'ana wa qad asaita min qabli wa kunta min al-khati'in. Ce ah, ya ce wannan ba haƙƙin Allah ba ne ya faɗa haka. Kai, akwai arna fa baƙaƙe, wallahi. Kai, bari in gaya muku, wallahi alazim, akwai wanda ya rubutu ya ce Allah ya zalunci shedan. Shedan fa wanda ya sanadiyya aka koro mu gaba ɗaya da gidan aljanna. Da yanzu ni ɗin nan aljanna za a haifa. Amma yasa aka ce qulna habitu minha. To duk da wannan bakin ciki da hasada da bala'i da nunkufurcin shedan la'anatullahi alai, akwai wanda ya zo ya rubutu ya kare shedan. Ya ce wallahi shedan asali mutumin kirki ne. Ya ce ba shi sa ma Allah ya sa shi a cikin mala'iku ba. Ya ce daga baya ne kawai Allah ya ji baya son sa ya masa wannan abun. Ya ce kuma in banda rigima, ya za a kalli kamar shedan babba irinsa wai a ce ya je wa Annabi Adamu sujjada? Ya ce ainihin shedan ya burge ni da ya ce ba zai ba. Yawwa, shi ma shedan ne. Fahimta ce. Baka isa ka mallaki ɗan adam ba, baka isa ba har ka mutu. In dai har yau akwai wanda bai gane saƙon annabtakar Annabi Muhammad ba, kai waye? Kun gane me nake faɗa? Allah ya faranta muku rai. To, al'adabul islamiyyur rafi'u, tarbiyyar musulunci wacce take madaukakiya. At-tarbiyatul islamiyyatu zatu ahammiyatun iqamatul mujtami'atil fadila. Tarbiyyar musulunci wata tarbiyya ce wacce ta kafu akan bayyana falala da fa'idar saita society, wal buyutir rabbaniyati, da kuma gidaje a ɗora su akan tarbiyya, tarbiyyar da Qur'ani da sunna suka ɗora mutane, allati tartakizu ala ihtiramil mubadali bayna zawjayn, wacce ita tarbiyyar musulunci ta kafu ne akan miji ya girmama, akan mata ta girmama mijinta, ma'aurata su girmama junansu. Ta kafu ne akan mace ta girmama wa mijinta, domin aljannarta tana ƙarƙashin miji. Tana ƙarƙashin wa? Ba fa wai mace na ce ta je ta gaida matarsa ba, ta gaida miji ba. Karin miji, miji shi zai zauna a zo a gaishe shi, ya kuma hakimce tana gaishe shi yana na ji na ji, shine daidai, ko ba haka ba ne ba? Eh mana, ai namiji aluja ne, wannan aluja din, alhamdulillahi rabbil alamin ar rahman ɗin nan, ba ga wani aluja ba, kullun a saman allo yake, ko ba shi ba ne? Shine namiji. Mace kuma ita ce ba kullun a ƙasa take ba, namiji alif, ko ba haka ba ne ba? Ba wai kaskanci ba ne, shine darajar ta, ai shine kimar ta. A ce akwai wanda yake control ɗinta. Akwai kina zaune ba za a je aka miki shinkafa, ɗawisu, kaji, zuma, komai. In kararmo ina kake yi? Wani lokacin ba an kai aure, wallahi yanda matarka za ta more ka ko mahaifiyarka ba lalle ta more ka haka ba. Da abin da kararmo ina kake yi da shi? Dan balango in kasuwa, dan tsire in kasuwa, ina kake tafiya? Yar fararka, ko ba haka ba ne ba? Akalla dai ko in dai ta dama ai ta kurba. Wani lokacin ma wai irin kula ɗin nan ne, in ta dama farar kafin ka sha ta ce bari in fara ji saboda in tabbatar sukari ya ji. To kuma a ce wannan, to musulunci ya gini ne akan wannan. Wa ta'limul banati fi baiti abiha, da kuma karantar da ƴaƴaye mata fi me? Fi baiti me? A gidan me? Ita mace kullun aina take? Wa qarna me? Fi buyutikunna. Shine dai waccan nasihar da muka yi.
Ku ji wa ta'alimul bint ko banat ko bint fi baiti maza abiha, kai a karantar da ita yarinya tun a gidan babanta, mahaifinta da babarta su sanar da ita kaifa tahtarimu zawjaha, yaya za ta girmama wa mata. Ina fatan masu shirin mata a yau za su ga wannan karatun, yanda za ta girmama me ke uwa tun a gida, kai uba tun a gida zaka ce mijinki fa shugabanki ne, ko kuma a ƙarƙashinsa za ki samu aljanna daga zarar kin bar gidan nan. Ki girmama shi, ki je ki gaishe shi, ki dafa masa abinci mai daɗi. In yana da buƙata da ke, ya same ki a wannan lokacin. Wannan shawarar kai kuma ba kai zaka faɗa ba, kai uba, babarta zaka bari ta koya mata wannan. Ce to ki kula da shi, ki dan in ya dawo tun daga bakin gate ki je ki same shi, ki riƙe hannunsa, ki jawo shi ku shigo gida, ki je ban ɗaki da shi, ki sa shi yayi wanka. Idan yayi wanka, ki kawo masa sababbin kaya ya sa. Allah ya sa ba kazami ba ne kuma yana da kuɗi, dan soyayya ba ta daɗi sai da kuɗi. Dan in kayanka kala ɗaya ne ko biyu ma ba za ka gane akwai soyayya mai daɗi ba. Ko ki ɗan kawo masa in lokacin zafi ne yar jallabiya mai ɗan sauƙin sawa, in lokacin sanyi ne kayan da yake wanda yake ɗan sanya ɗumin jiki, ki kawo masa wannan. Sannan yana fitowa daga banɗaki, in so samu ne da ɗan wani shayi yana tiriri. Na fa san soyayya da ka ganna nan sosai, Allah kuwa, da wani shayi yana ɗan tiriri ko ce to ka ɗan kurɓi wannan mana. Ko in kuma mai abu mai sanyi ya fi so, ce to ga wannan mai sanyi ne. Sannan ki zo ki zaunar da shi, to akwai wani abu da kake so ko kake da buƙata? Dole ka gaya yarka ta san wannan amsar. Kullum ta tambayi mijinta, ni taka ci, akwai wani abu da kake da buƙata gani? Wannan ne zai makure sha'awar namiji, ba zai kai ga zina a waje ba. Ko wani abu, wallahi matan Hausa ba sa yi. Akwai abin da kake da buƙata, akwai wani abu, wani abun ma yanayinsa kawai za ki kalla ki gane menene karatun da yake cikin fuskarsa. Idan kika kalli idan mijinki za ki iya gane yanzu yunwa yake ji. In kika kalli leɓensa za ki iya gane kishirwa yake ji. Ko ba zan ci gaba da wannan karatun ba saboda ba naku ba ne ba, kawai dai a tsaya iya nan kun fahimta. Amma malamai sun yi bayani da yawa, Allah ya saka musu da alkhairi. Wa tuwakkiruhu, ko kaifa tahtarimu zawjaha wa tuwakkiruhu, ta girmama shi, min ahammi awamil amari fil bait al islami. Mace ta kula da girmama mijinta da tsaftace shi yana daga cikin manya-manyan ayyukan da musulunci ya tanadar wa mace a cikin musulunci ta dinga wa mijinta. Fayaqifu shamikan amama awadi, an fahimta ko? Fayaqifu shamikan, menene shamikan? Ay rafi'an amama awadi, sai kaga mutum ya musulunci ya tsaya ko kuma ma'aurata sun tsaya shamikan, matsaukakan mutane, amamal awadi, a dukkanin gurin taro za a dinga yaban musulunci azzaman, a kowane zamani. Ko kuma mu ce fayaqifu shamikan, sai su zamanto maɗaukaka amamal awadi zaman, a cikin abin da ya shafi musibin zamani. Awadi zaman yana da ma'anar me? Masifin me? Zamani. Duk masifin zamani sai kaga cewa sun kaurace wannan gidan ba zai dira ba. Duk gidan da aka gina wannan tarbiyyar, aka ba 'ya'ya mata wannan tarbiyyar a gidan, aka tsare mutuncinsu, ba a bari miyagun mutane sun farauce su ba. Saboda yanzu maza da yawa suna farautar 'ya'yayen mutane don su ɓata su, wasu da sunan sana'a, wasu da sunan karatu, wasu da sunan alaƙa ta haɗuwa, suna farautar su, yaftar sunahum inda ka san mayu, wallahi haka suke farautar 'ya'yan mutane don su ɓata rayuwarsu. Wani zai zo ya laɓe, wani zai sa 'yarka a mota mai tinted, wani zai kaza, wani zai kaza, duk dan dai a ga an ɓata wannan tarbiyyar ta al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To kai iyayenka ka ba da tarbiyya irin yadda musulunci ya tanada, kar 'ya'yanka su wargatse. Duk abin da zai zama 'yarka sai ta yi alaƙa da wani baligi ya ɓarar da mutuncinta, ka saka almakashi ka datse wannan alaƙar, ka datse ta. Ko ƴaƴayenmu da muke kaiwa jami'a su karatu, dole ne fa mu san a awannin da suke yi a jami'a ba sa gaban mu fa me suke gudanarwa, domin Allah sai ya tambaye ka akan wannan ƴar taka.
Ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran. Wallahi dole ne in tana jami'a ya san ka san malamin ajinsu, kana kuma da alaka da shi mai kyau. Ba na cewa kai ka isa ka katange yarka, ba na faɗar wannan, amma kan iyayenka Allah ya san kayi, dan ba akuya bace ba da zaka sake ta kowa ya bi ta. Yarka ce. Allah ya ce ku anfusakum wa ahlikum naran. Sai ka sani akalla kuma ya zama tana da wani guidance da ka aminta da shi wanda zai kula da yarka, saboda ana samun cin amana. Zai iya yiwa ka samu malami ko na addini ko ba na addini ba wanda zai zana da yarka. Allah ya kare mu ya tsare mu. Zai iya yiwa wanda baka zato ya ci amanarka, saboda dan adam yana kimanta sha'awa a rashin hankali. Allah ya kare mu ya tsare mu. Mun gane wannan? Wa kazalika tathqifu shababi bi ahammiyati siyanati alhaqqi zawjati. Sannan a wayar da kan matasa su san mahimmancin kare haƙƙin ƴa mace. A wayar da me? Ku ji wannan karatun fa. Wa kazalika tathqifu shababi bi ahammiyati siyanati haqqi zawjati. Mazaje su san haƙƙin matayensu, kare mutuncin ƴa mace. In dai wannan bayanin ne sai dai ka zage mu akan shi wallahi. Ba za mu lela akari da zaginka da za ka yi ba, mu bari tarbiyyar ƴaƴayenmu mata ta rushe. Yau fa ana samun matsala, matan aure ana zargin wasu suna zina. Da Allah ana faɗa ko ba a faɗa? Ana faɗa. Al'ummar fa tamu muke magana, mu fa ba Yarabawa ba ne. Yarabawa ma ɓangaren arna. Mu fa ba Katafawa ba ne. Katafawan ɓangaren waɗanda ba su da addini. Mu fa mutane ne waɗanda tunda an zo an tarar da Bahaushe yana bawa mace haƙƙinta, yana kuma kare mutuncinta. Kai ya kamata a zo a yaƙin wajen kare mutuncin mace da kai, ba ka ce ka za ka rusa mutuncin mace ba don wata ɓoyayyar buƙatar ka. Allah ka gyara mana. An gane ko? Haƙƙin zaujati min ahammi ususin lati yubna alaihim albaitul islam. Ba kare mutuncin mace da mutum ya kare mutuncin matarsa yana daga cikin tubali da aka assasa aka kafa na musulunci wajen ba da kariya a gidaddaju. Wala yanqati'u dawrul walidaini bi zawajil bint. Wai aikin iyaye da kulawarsu wajen ba wa ‘yarsu kariya da tsare mutuncinta ba zai yanke ba har abada. Ko da ta yi aure, a mazauninka na babanta sai ka je gidanta ka ce gyara kaza, gyara kaza. Wata ran haka kawai zaka nemi lokacin asuba kawai ka tafi gidan yarka, kaga ta gyara falo, ta gyara gida, ta yi wa 'ya'yanta wanka. In ba ta yi ba, ka tsaya kai mata faɗa, ke ya biki gyara gida ba, ya biki kaza ba. Dole ne kai haka. Galiban wasu iyayen ba sa iya yin haka, kuma kuskure ne wallahi. Kuma Bahaushe ya fi kowa rashin yin haka. Alhamdulillah, wallahi akwai 'yan boko wayayyu wanda su kuma suna haka. Wani ma in aka aura wa 'yarsa aure yanzu, wannan abin ni yana burge ni, ni yayi min. Ubanta da kansa zai ce zo mu je in kai ki ɗakin miji, ya sa ta a mota ya je ya danka musu, ya masa wa'azi, ya ce to kai ga 'yata nan na baka, zan kuma juya in tafi, kuma ina santa, ka kulan min da ita, amana ce. Zai ga kimar ka sosai. Ni ɗin nan in na aurar da 'yata da kaina zan ɗauke ta in kai ta gidan miji. Sa'id ibn Musayyib, wani ɗalibinsa kawai matarsa ta rasu. Kaga shi ma Kabiru matarsa ta rasu, wannan bawan Allah wajen haihuwa. Da haka insha Allah muna sa ran ta samu shahada. Allah ya ji kanta. Sunanta Khadija ko? Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata, Allah ya bata firdausul a'la. Mutuniyar kirki ce. Da Ramadan zaka ga ta yi abinci mai kyau, ta kawo wajen buɗe baki, ta yi zoɓo, har masu taya shi aiki za ta yi wa ɗan kunu ko wani abu ta bayar a kai. Allah ya sa ta a gidan Aljannatul Firdaus. Duk kurakuranta Allah ya yafe mata. Shi kuma Ubangiji Allah ya kawo masa makwafanta wacce ta fita alkhairi. Allah ya faranta masa rai. Kaga da ina da wata yasin bashi, Amma in karama ce sai dai kai haƙuri. An fahimta? To almuhim, Sa'id ibn Musayyib ɗalibinsa ne, yarsa ta mutu, matarsa kai ta mutu. Shi kuma Sa'id ibn Musayyib yana da wata yarinya Fatima. Fatima ta karantu, ta dandaku a gaban Sa'id ibn Musayyib. Sa'id ibn Musayyib ya ce, kwana biyu bana ganin wani a makaranta, me faru? Ce ai matarsa ce ta mutu, yana cikin damuwa ƙwarai da gaske. Sai aka ce to, Sa'id ibn Musayyib ya ce a kirawo shi. Ya zo ya ce, kwana biyu ba maganin ka. Ce ai rasuwa aka yi min malam, kaza kaza kaza. Ya ce to kana da ɗan wani abu na kuɗi ko ya yake? Ya ce ɗan dirhamai ne yan kaɗan. Ya ce ba ni. Kawai ya karɓa ya sa aljihu. Ya ce je ka, kana son Fadima ya ta ce malam wace zai baya son yakka. Kawai bayan ya tafi ya haɗa shaidu, ya ce to na aura masa ita, matarsa ce. Dare yana yi magariba, kawai sai ya ji ana ƙwanƙwasa masa ƙofa. Ya ce waye? Ya ce Sa'idu ne. Ya ce sai da na kawo Sa'idu 1000 amma ban kawo malami na ba saboda jalalarsa da girmansa a ilimi. Ya ce Sa'idu. Ya ce wane Sa'idu? Ya ce Ibn Musayyib. Ya ce ai sai na ji jikina ya haurawa, wane laifi na yi? Dan matsayinsa baya ganin ya kai ya auri 'yar malam. Kuma abin da ya tabbata a lokacin, akwai sarakunan daular su suke tsananin santa saboda kyanta da kuma labarin iliminta da suke ji. Kawai yana buɗe ƙofa ya ce to ga matarka nan. Kawai ya danƙa masa. Kaji salaf malam na gaskiya. Yana buɗe ƙofa ya ce to ga matarka nan, an ɗaura muku aure, iyalinka ce. Iya wannan sadakin da ya karɓa shi kenan, shi ma bai ɗauko ko kwano ya kawo masa ba, shi kuma bai ce sai ka sai mata kaza da kaza ba, babu tallafe. Kawai ya ce ngwa baka, kuma ya juya ya tafiyarsa. Wannan angon ya fi wata 3 bai leƙo majalisi ba. Da ɗalibai ‘yan uwansa suka ji shiru-shiru, suka biyo bayansa suka ce ya haka muka ji ka shiru? Ya ce ai abin da nake kwankwada na ilimi na ba ilimi a gurinta, ya ce wallahi ba mu same shi a wajen babanta ba, ita kanta faƙihiya ce ta gaske. Ya ce kuma ta ban ilimi, ta ban soyayya. To ka gani akwai sama da wannan? Amma ‘yan uwana masu daraja, in ba a ba da tarbiyya ba, in ba a nutsu ba, za a samu wannan nagartar? Yau haka ‘ya'yanmu suke tsakaninmu da Allah. An riga an watsa tunaninmu, an tarwatsa hankalinmu, an lalata tarbiyyar ‘ya'yayenmu mata. Abu ne fa da yake ja a wuyanmu ni da ku. Mu haɗu mu gyara, Allah ya gyara mana gaba ɗaya. Kuma kowa so yake a ce ‘yarsa mutu ne kirki ce, ko da shi fasiki ne. Mun gane wannan, mun gane wannan. An bayyance wannan ko? To so nake wai mu zo ƙarshen nan sai mu tsaya. To kaga kai babanta kenan, labudda, walakin labudda min tazkiri bainal hinin wa hin. Wai babu ba makawa, lokaci zuwa lokaci sai ka je ka yi musu wa'azi bi huquqiz zawj, akan haƙƙin miji, wasabaru ma'ahu fi sarra'i, kuma ka koya wa yarka ta dinga haƙuri da miji a lokacin da aka shiga kuncin rayuwa irin wannan yanayin kenan. Yana da kyau iyaye su yawan muraja'a zuwa gidan iyayensu. Kuma in zaka je, in kana da hali, ka ɗan tafi da wani abu. Wannan mutum zaka yi kima a gurinsa, wanda zai riƙe yarka ba ƙaramin lamari ba ne. Ka je ka same shi, ka ce ai zuwa na yin ga yanayin da kuke ciki, ga ɗan wani abu. Shi ma kuma an fito waje ka jawo shi gefe, ko ka ɗan lalubo wata yar 50,000 nan, na san da yanayin rayuwa mutumi na ba daɗi, ga wannan ka ɗan yi ce ba ne, kar ka gaya mata ni na baka. Shikenan kai gaba. Akwai mutumin da ya zo ya tarar da yarsa da miji suna fama da wahalar haya, sai sa aka nemo masa mai gidan hayar. Ya ce wannan gidan naka ne ya burge ni, kawai nake so ka sayar mu. Ya ce na sayar maka. Suka yi tsada. Ya ce to ya zami da 'yan haya cike? Ce ba ruwanka da su, zan musu adalci. Ka yadda da ni? Ya ce na yadda. Ya ce ko ka sayar mun. Ya siyar, ya biya shi kuɗin. Ya ɗauko takardun ya ce a sa sunan wannan wanda yake zaune a gidan. Ya zo ya sallama da shi, suka gaisa. Ya ce baba lafiya da? Ya ce zuwa kawai ne mu gaishe ka kuma in maka wani albishir, wannan gidan da kake ciki daga yau ya zama naka. Ya ce amma ina neman alfarmarka, duk rintsi dubu ya kar ka gaya wa yata. Ya ce kai na bawa, ku zauna tare. Ya ce ni kuma ko wata ba zan gaya ba. Sai da wannan mutumin ya rasu, shi mutumin a wannan ranar yake faɗa, ya ce shi ne ya siya masa gidan da yake ciki, kuma shi ma ya yi kuɗi.
Da Allah zai ji daɗi ko ba zai ji ba? To, amma kana da kuɗi, yarka tana cikin wahala, ba daidai kake yi ba. A irin wannan yanayin da ake ciki, sai ka je ko da ɗan buhunka na shinkafa da katan ɗin makaroni da 50,000, ko ka ji wani ce da kuskus. Wasabar ma'ahu fi sarra'i, ta yi haƙuri da shi sanda ake cikin yalwa, wani yana cikin fufuzga in yana da kuɗi, wadarra, da sanda ake cikin kunci. Wala yu'assisu baitun ala ghairi hadha mabadi, kar a raya gidajen auratayya akan wata fikirar da ba wannan ba, illa kana aqibatu amrihi kusara. Duk wanda suka assasa gidajen auren su ba akan wannan fikirar da muke faɗa ba, malam ya ce ƙarshen tarihin wannan gidan shine hasara da taɓewa. Allah ya kare mu, ya tsare mu. Sai mu dakata anan. Abinda muka yi daidai Allah ya karɓa mana, abinda muka kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa.